Haka a yau dan Amerikawa sun kururuta kansu, su suka fi tsananin azaba, su za su yi kaza, su kashe su raya. Ma'ana Fir'auna ya riga su a da, Fir'auna ya zama tarihi, za su zama tarihi. Dan waɗansu masu ƙarfin nukiliya, masu ƙarfin tattalin arziki, masu ƙarfin soja, masu ƙarfin kaza, masu F-15, jiragen sama ƙirar F-15 ko wani samfurin Scott sun yi wannan. Fir'auna ya faɗa kafin su, ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yanzu ya zama labari. Ubangiji ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kaseeran minan nasi an ayatina laghafilun. Da haka wannan ba komai ba ne ba, kar wani ya razana kawai dan ya ga ƙarfin wani mai ƙarfi a yau. An taɓa yin mai ƙarfin da ya fi ƙarfi a da. Kuɗin mai kuɗi a yau, an taɓa yin mai kuɗin da ya fi su kuɗi a da. Ikon mai iko a yau, an taɓa yin mai ikon da ya fi su iko a da. Ba zai iya hana musulunci ci gaba ba duk yadda ya yi, duk yadda suka yi. Su sanya kowane irin adireshi don su ɓata musulunci, ba za su iya cin nasara ba. Inna rabbaka labil mirsad.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, kamar yadda muka kaddamar da aiki a wannan fili namu da muke so mu gabatar da gina makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda za ku ji mu shiru kwana biyu. To, abin da ya tsaye da mu wannan aikin ne shine mun ta ƙoƙarin mai attempt a shigo a aikin ball, saboda na farko ginin da za mu yi din, sai wani ɗaya daga cikin bayan Allah, Alhaji Salihu, ya ba da shawaran cewa ya kamata a yi borehole tukunna, saboda idan aka yi borehole shine zai ba da damar a samu ruwan da za a ringa aiki a wajen. In ba haka ba, to aiki zai zama za a ringa shan wahalan aiki. To alhamdulillah, ya ba da gudunmawa domin gabatar da wannan aiki. To kuma a yi haƙuri saboda suna wannan. Sai ya zama da cewa ana ruwan sama, hanyar da za a shigo da mota, to ruwa ya jijjika hanyar, sai motar take dan makalewa, tunda za ku ga sabon unguwa ne. To sai ya sa aikin ya delay wajen sama da wata ɗaya. To shine yanzu alhamdulillah Allah ya kawo su yau aka samu, tunda an dan tsagaita ruwa, ba yi ruwa ba kana biyu. To an samu mota ta shigo tana gabatar da aiki yanzu, kuma har an gama haka in kun lura yanzu ana saka pipe pipe ne. So aiki ya kammala yanzu, kaga ruwa ya samu, insha Allah ta'ala zai zama na abin da zai ci gaba da wakana shine ginin da muke so mu ci gaba da yi. Sai dai har yanzu muna buƙatar taimako mai yawa gaskiya, don tunda muna so ya zama mun samu dama idan an kafa foundation a yi hawa ɗaya, shine abin da muke fata ya zama, tunda duk unguwan ba makaranta gaskiya. Duk gine-ginen da kuke gani a nan gidaje ne, to kuma galibi musulmai ne a wajen nan. So dole kaga zai zama na cewa akwai makaranta da za a gina al'umma da ita. To sai kuma wannan fili mun siye, na siye shi tun wajen shekara 2 da wuce, wajen miliyan 2 na sai filin. So sai na ga ya dace kawai in sacrificing mu samu makaranta a wajen. So shine muke kaddamar da ginin, tunda aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. So na san akwai mutane da dama da suke bibiya masu social media, wannan zai taimaka wajen duk wanda ya gani zai iya ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah, akwai mutane da suka ba da gudunmawa, sai dai gudunmawa ne ba wanda zai iya aikin ba gaskiya. Muna buƙatan kuɗi masu yawa da za mu iya yin wannan aiki domin a tada foundation ɗin wannan guri. To yanzu insha Allah ta'ala aiki ya kammala, sun gama hakawan yanzu. Kuma yanzu alhamdulillah sai mataki na gaba na fara haka foundation insha Allah ta'ala. Har wa yau ku gaji da mu, muna da account number da muke bayarwa domin mutane su taimaka a yi wannan aiki. Akwai account number mu na foundation namu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation, wanda yake so ya ba da gudunmawarsa zai iya bayarwa ta wannan account number 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To za ku iya ba da gudunmawarku ta wannan gurin. Baran kara maimaita: 0009899393, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta WhatsApp, kamar misali namba da ake amfani da ita 09031692424. In kuma kuna so ku same mu kai tsaye ne, za ku iya kiran sakataren mu, ku yi magana da shi. Tun shi wannan namba ba a iya kira, sai dai kai magana ta WhatsApp, wannan baya 09031692424. So amma za ka yi magana da sakataren mu, misali kana buƙatar ƙarin jawabi, ta nambar shi 08066862571. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da daman taimakawa. Muna kuma ƙarin addu'a zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya zama jigo na ayi wannan bohol din. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga a nan wa min zalika, daga ciki, Dunuwu shamsi min al-khalqi, a ranar kiyama Allah zai sa me sunan shi, rana ta yo ƙasa ƙasa sama da halittu. Wa tafawutuhum fil araqi, sannan za a sanya zufa ta dinga wato ainihin wuce su, tana shanye su kenan. Wa qala alayhi salatu wassalam, annabi ya ce tudna shamsu yawmal qiyamati ala qadari milin, za a kusanto da rana gwargwadon mil ɗaya saman yan adam. Yanzu ranar tsakaninmu da ita mil nawa ne? Mil ne yake da yawa, amma kalla bala'in da ranar da ake fama da shi. Idan ka je irin ƙasashen Turai, akwai lokacin da ake announcing gaba ɗaya ba aiki, saboda ranar duk wanda ya fito sai ya mutu. In baka mutu ba za ka samu mugun lahani, saboda ranar in ta yi zafi to za ga hatta ya mota narkewa yake, kwalta tana narkewa, kwalta kwanan gidanka yana ƙara saboda bala'in zafi. Amma annabi ya ce wallahi ran kiyama ga ka gata ne, rana za ta kusanto saman mutane. Kaga wata jarabawa. Wa yuzadu fiha kaza wa kaza, haka za a ƙara ta kaza, tagli min alham, za ka ga ƙwaƙwalwa na tafarfasa, kama taglil quduru alal asafi, kamar yadda tukunya ke tafarfasa akan murhu, haka za ka ga ƙwaƙwalwa na tafarfasa, kuma ba za ka mutu ba. Ai ba a mutuwa a lahira ko? Eh, wa ya araqun nasu hatta yadhhaba araquhum fil ardi, za ka ga mutane suna wato ainihin zufa har sai kaga zufa na kwarara a ƙasa, kaga mutum na ɗiga kaman ana kwarara mai ruwa. 70 zira'an, yadda zufan za ta dinga kwarara zai kai zira'i 70. Kaga magana ta ake zufa ne zai tare kamar ruwa. Wa yahmiluhum hatta me, hatta ya buluga adnahum adhanuhum, haka wannan zufa za ta dinga kwarara har sai ta dinga shanye mutane, tana kaiwa wajen kunnensu. Alhadis fa subhana man habasa arwahahum ma hazal bala. To kaji ma abin da malai ya ce, tsarki ya tabbata da Allah ya iya kare rayukansu ba su mutu ba tare da wannan bala'i. Shine za ka ga wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin, Allah ya ce amma wa ma huwa mayyit. Za ka ga dan wuta a lahira duk bala'i, duk wani sababin da zai sa mutum ya mutu wallahi ya cika, amma Allah ya ce bai isa ya mutu ba. Kawai Allah ya ce azaban zai ta sha kawai. Duk wani sababin da in aka auna za a ga mutum ya mutu, Allah ya ce zai ya cika wa dan wuta. Amma Allah ya ce wa ma huwa bimayitin, amma Allah ya ce ba zai taba mutuwa ba. Allah ya ce kuma a gaban shi ga bala'i na azaba. Shine Allah ya ce summa la yamutu fiha wala Yahya. Allah ya ce ba za su mutu a wutan ba, kuma har abada ba za su yi rayuwa mai daɗi ba. Shi yasa malam ƙarshen wulaƙanci Allah ya ce ka tafi wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Wallahi mutane ba su san me ake ce wuta ba ne. In kana neman mutanen da suka jahilci waye Allah, suka jahilci lahira, ka samu mutanen zamanin nan ka kai kat kat bala'in jahilci da ba su san Ubangiji ba. Yanzu ka ga mutum saboda rashin sanin waye Allah da rashin sanin me wuta, ka je yana cewa in ta sanadin wane zan je aljanna, na haƙura da aljanna, Allah ya kai shi wuta. Wallahi ba su san waye Allah ba. Lissafin da ake maka game da wuta wallahi ba a lissafa maka kashi 1 cikin 100 ba. Duk wannan lissafin wallahi jawabi ake maka sai ka je ka gani. Ya lokacin da Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya kira mala'ika Jibrilu ya ce ka kalla aljannan, ka shiga ka kalla me na yi. Mala'ika Jibrilu yana da fiffike guda 600. Wallahi kowane fiffike ya fi ƙarfin duniyar nan. Amma mala'ika Jibrilu ya ce sai da ya shiga aljanna ya buɗe fiffikensa guda 600 gaba ɗaya, ya yi gudun shekara 500 bai ƙura aljanna ba. Ya ga duk abin da Allah ya tanada, ya fito ya ce ina jin tsoron a ce ba wanda zai shiga cikin wannan gurin. Ina jin tsoron wani ya rasa wannan ni'imar da Allah ya. Sai Allah ya ce to ka kalli wuta irin tanajin da na mata. Ya shiga ya duba, ya ce ina tsoron a ce mutum ya taho lahira ya shiga wannan gurin. Malam bala'in wuta wallahi ko makiyinka ne na keke da keke, na rantse da Allah baka fata ya shiga wuta. Ba za ka yi fatan ya samu kanshi a cikin wannan wutan ba, makiyinka ne. To amma da yake mutane ba su sani ba, to za ka ga mutane Tunda an shi yasa Allah da ya tashi magana a cikin Suratul Qaf, ai ya gama magana. Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min haza. Ai wannan wutan da ake baka labari, Allah ya ce ai da ka gafala. Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min haza fakashafna anka gida aka. Yau abin da baka gani, Allah ya ce yanzu zaka gan shi. Fa basarkal yawma hadid, tangarar Allah ya ce zaka gani babu wani shamaki. Amma da mun rufe maka yanan, mun sa maka yana a idan ka, baka iya gane me ke tafiya a lahira. Amma Allah ya ce wallahi a yanzu duk wani yana da ke idan ka min yaye, kuma ba mafarki kake ba, gaske ne. To sai yasa a nan yake cewa idan aka duba, to duk da wannan bala'in ba za su mutu fa ammala fa ta'ammal hazihi al-ahwal. To ka lura fa da wannan bala'in wanda zai zama abin razana, wa amal fil khalas nafsika minha, ka neman ma kanka mafita tun daga nan duniya. Eh, ka neman ma kanka mafita. Duk wanda kaga ya mutu bai shirya ba wallahi. Akwai wanda ya shirya cewa ya shirya ya mutu? Ai duk wanda kaga ya tafi lahira, wallahi bai shirya tafiya ba ko na minti ɗaya, bai taba kawo ma kanshi mutuwa ba. Amma wallahi zai wayi gari ya gan shi a lahira a lokacin da ba zai iya dawo ya gyara ba. Yau kai rashin lafiya, gobe kai, jibi kai, ana maka alama ne. Ko da daga nan rashin lafiyan zai kai ka shekara 20, amma alama ake maka, shirya, domin me? Lokacin ya kusa. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi ya ce wa qawlu, ya ce wa ya'riqun nas, mutane za su yi tazba, huwa halul aglab fin nas, hali ne mafi rinjaya ga mutane. Yace wa qad istusna ghayruhum, akwai wanda aka cire, wa hum qalailu bi itibari.